Shine yawan karanta Alƙur'ani, saboda Annabi alaihi salatu wassalam idan Ramadan ya zo yana karanta Alƙur'ani shi da mala'ika Jibrilu alaihi salamu duk dare, tun daga lokacin da ƙur'anin ya fara sauka har zuwa lokacin da wato Ubangiji ya karɓi Annabi alaihi salatu wassalam. Ana yin wato mudarasa ta Alƙur'ani ko kuma ta'arud na Alƙur'ani da Annabi alaihi salatu wassalam yake yi, ba don mantuwa ba, sai don ilmantar da al'umma cewa yin karatun ƙur'ani a Ramadan yana da matuƙar muhimmanci, da kuma tunatarwa ga al'umma cewa ƙur'ani yana da muhimmancin da ake bin sa domin a samu a kiyaye shi, kar wani abu nasa ya ɓata, a samu a kare shi. Wannan yana daga cikin abin da ake. Sai zikiri, shi ma ana son zikiri, harshen ka ya zama ya dausasa da ambatan Allah. Istighfari zaka yi, hailala zaka yi, tasbihi zaka yi, kai ta yi har su zama jini da tsoka. Koyaushe ga harshen ka yana fusga, ana cikin magana ba za a ji lokacin da zaka fusga ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, ko la ilaha illallah, la ilaha illallah. To in mutum ya zama haka, shikenan Allah ya masa muwafaka, ya shiga cikin an tamuta wa lisanuka radabun bi zikrillah. Haka salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, haka istighfari. Wannan shi ma yana daga cikin abin da ake so a cikin watan Ramadan a lokacin azumi.